To ina ne matsalar take? Inda matsalar take, ba sa tantancewa wani malami ne malamin sunna, wani malami ne malamin biɗa. Saboda shi malamin sunna ko da yaushe zai nuna ma mutum ne aikin da yake alkhairi a rayuwarsa, kuma abin da addinin musulunci yake nema zuwa ga wannan mutumin. Zai nuna ma abin da ya dace bisa ga addini, zai nuna ma haɗarin cuta ma al'umma da cuta ma talakawa. Shi yasa ai malaman sunna suka samu wannan suna. Shi yasa salaf suke cewa summu bi ahli sunnati. An kira malaman sunna da wannan suna ne ahli sunna li ta'zimihim li sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda girmama sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da suke yi, wa li akhzihim bi kulli ma sahha an nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma riko da suke yi da duk abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne za su tsoratar da kai Allah, su nuna maka abin da musulunci yake so dan ka aikata, dan ka tsira. Su ne za su faɗa maka gaskiya ko da ka so ko baka so ba. Malamin sunna kenan. To kaga wancananka matsalar su kuma malaman biɗa, addinin musulunci abinda sun ka ɗauke shine wata hanya ce ta tatsar, bi ma'ana hanyar da za su samu wasu wani amfani, hanyar da za su samu mi amfani, ba dan su yada addini ba, ba dan su karantar da mutane abin da ya dace ya karantar da su, karantar da abin da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta yi umarni a karantar ba, ba dan su nuna ma laifinka ba, ba dan su nuna ma abin da ya kamata ka gyara dan ka gyara ka tsira ba. Su ba ita ce manufarsu ba. Ina manufarsu abin da za su samu ƙarƙashin ka. Shi yasa zaka iske duk zaman da suke yi tare da su, abin da za su fara kira shine abin da zai amfana da su. Yau an yi mini aihuwa, zai faɗa ma yau an yi mini aihuwa, yau ina da ɗar mu'arme, yau akwai maulidin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gobe akwai maulidin shehi wane, jibi akwai maulidi na shi ma kan kansa malamin wata ran zai ce akwai maulidin shi. In ba a hankali ba duk 'yan gidansu sai ya musu maulidi. Saboda mi? Dan ya samu wani abu, wani amfani. Shi yasa ai malumai suke tsanantawa hatta zama, ba ma ka yi ɗoko malamin biɗa ka rinka shawara da shi ba, ko shi rinka baka shawara, a'a, kama zamana da shi. Malumai suna tsoratarwa zama da malamin biɗa irin haɗarinsa. Shi yasa fa salafu salih kanu yuhazziruna min mujalasati ahli biɗa, suna tsoratarwa, salaf suna tsoratarwa dangane da ma mutum ya zamna tare da malamin biɗa. Shi yasa Fudail ibn Iyad yake cewa la tajlis ma'a sahibi biɗa, kada ka zamna ma tare da dan biɗa. Yake cewa fa inni akhafu an tanziya alayka la'ana, yake cewa ina tsoron la'ana ta sauka gare ka in kana zama tare da shi. Sufyanu Sauri yake cewa mutumin da ke taimakon malamin biɗa to kamar yana taimako ne wajen rushe addini. To kaga bale ka kira shi ya zamna tare da kai, wannan hadari ne mai girma. Zaka ga Abubakar radiyallahu anhu zamanin mulkinsa, zamanin khalifancinsa, ya kawo malamai, sai da ya bincika su wane ne maharrata alkur'ani. Malaman da suke ma'amala da su ne ba sa tantancewa shin malami ne ko boka ne. Kaji matsalar? Tunda yanzu bokaye ba sa so a ce musu boka. Yanzu boka me yake so a ce mishi? Malam. Tunda an yi karantarwa, an nuna musu hadarin bokanci, an ce bokaye 'yan wuta ne kuma haramun ne a je wajensu. To yanzu sai suka sake suna. Boka bai so a ce mai boka, sai dai a ce malam. To matsalar ba su tantancewa wane ne malam, wane ne boka, sannan wane ne malamin sunna, kuma wane ne malamin biɗa. To nan ne matsala.